Shin da gaske matan Kannywood ba sa zaman aure?
Wata sabuwa.
A ranar Talatar da ta gabata ce aka samu tabbacin mutuwar auren darakta a masana'antar Kannywood Al'amin Ciroma da matarsa Wasila Ismail. Mutuwar auren ya zo da bazata, kasancewar kwanakin baya ne suka yi bikin cika shekaru 20 da auren. Aminiya ta samu raɗe-raɗin cewa auren ya mutu, amma bata samu tabbacin lamarin ba. Mujallar Fim ce ta tabbatar da rabuwar auren a wani rahoto da ita kaɗai ta samu daga wasu da ta kira makusantan ma'auratan biyu. Mujallar Fim ta rawaito cewa an fara tunanin akwai matsala a auren ne bayan an ga Wasila ta cire kalmar Mrs. Ciroma a sunanta kamar yadda ta saba yi a duk wani rubutu da za ta yi, inda ta mayar da sunanta Wasila Ismail kawai. Wata majiya ta shaidawa mujallar Fim cewa mutuwar auren ta faru ne kimanin watanni 2 da suka gabata. A yanzu ko dai ta kammala idda ko dai tana gab da kammalawa, in ji majiyar. Majiyar ta kuma ce wani abu da ya sa ba a iya gane mutuwar auren farat ɗaya ba shine saboda bisa al'adarmu da zarar aure ya mutu sai a ga mace ta kwashe kayanta daga gidan miji. To amma ita Wasila tun da suka rabu a gidan auren take zaune tare da 'ya'yanta bata tashi ba. Mutuwar auren ya matuƙar girgiza ma'abota kallon fina-finan Kannywood, ganin cewa da auren ne ake buga misali da zarar an jefi 'yan masana'antar da rashin zaman aure. Allah ya albarkaci auren da 'ya'ya 5, maza 2, mata 3, inda yanzu haka 4 suke raye. A watan Oktoban bara ne suka yi bikin cika shekara 20 da aure, inda aka yi ta musu addu'a da fatan Allah ya sa mutuka raba. A shekarar 2021 ce aka wayi gari da rabuwar auren fitaccen jarumi a masana'antar Kannywood Sani Danja da fitacciyar jaruma Mansura Isa. Su kuma sun kwashe kimanin shekaru 14 a matsayin miji da mata, inda Allah ya azurta su da 'ya'ya 4 kafin rabuwarsu. Shi ma wannan auren ana buga misali da shi matuƙa a lokacin, kasancewar suna matuƙar ƙaunar juna, wanda hakan ya sa a lokacin sun daɗe da rabuwa ba tare da an sani ba, har sai bayan Mansura ta tabbatar da rabuwar tasa a shafinta na Instagram. A shekarar 2006 ce aka ɗaura auren masoyan biyu a birnin Kano, sannan Allah ya azurta su da 'ya'ya 4, mace ɗaya da maza 3. Aure suka yi na soyayya inda har ake kwatance da su ana yaba musu yadda suke nuna soyayya da ƙaunarsu a fili. Ko a siyasa a lokacin suna tare, Mansura tana APC ne, Danja yana PDP, wanda kowannen ya jawo musu yabo inda ake cewa akwai fahimtar juna sosai a tsakaninsu. An daɗe ana jifan matan Kannywood da cewa ba su cika zaman aure ba, inda da an samu jaruma ta yi aure sai a fara cewa Allah ya sa ta zauna. A yanzu haka a masana'antar akwai jarumai mata da yawa da zawarawa. Akwai kuma waɗanda suka yi auren suka fito suka dawo masana'antar, da kuma waɗanda bayan sun fito sai suka koma gefe suka daina yin fim ɗin baki ɗaya. Shin me ke kawo rabuwar auren? A wancan lokacin wani masanin harkokin masana'antar Kannywood wanda ya ce lamarin ya ta'allaka ne da yanayin lokaci. A cewarsa ba wai a masana'antar Kannywood ne kawai lamarin ya tsaya ba. A cewarsa da farko dalilin da yake hana matan fim zaman aure ba wani baƙon dalili ba ne. Dalili ne da yake shafar kowace irin zamantakewa a tsakanin al'umma. Masanin wanda bai son a ambaci sunansa ya ƙara da cewa rabuwar aure ta 'yan fim da sauran mutane tana da alaƙa ne da sauyin rayuwa da mutane suke samu. Ta yadda za ka ga kafin aure akwai abubuwa da miji ko matar suka saba da su, yayin zaman aure kuma ya kawo cikas. Akasari laifin maza ya fi yawa saboda ba sa iya bambance rayuwar aure da ta samartaka. Misali, babu macen da za ta jure ganin matan waje suna bayyana wa mijinta soyayya tare da aiko masa saƙonni da hotuna. A wasu lokuta sai ka ga namiji yana faɗawa tarkon matan duk kuwa da cewa ya san ba auren su zai ba. A irin wannan yanayin ana samun rashin jituwa, shi namijin yana iya gaza tsare kansa, yayin da ita macen kuma take kasa fahimtar cewa yanayin sana'arsa ce ta sa dole mata su bibiye shi. Auren Alamin Ciroma da Wasila dai shine auren 'yan Kannywood biyu mafi daɗewa bayan sun kwashe sama da shekaru 20 suna tare kafin rabuwarsu. Aminiya ta samu labarin akwai sauran aure a tsakaninsu, wadda hakan ya sa wasu suke fatan ganin sun dawo sun gyara zamansu sun ci gaba da zama tare. Sai dai tun bayan rabuwar auren Mansura da Sani har yanzu babu labari ko alamar sake ɗinkewa. Aminiya ta samu labarin cewa sau biyu aka yi sakin a tsakanin Mansura da Sani, sai dai bata samu labari ko akwai sauran aure a tsakaninsu ba. Saki na farko da na biyu na Sani Danja da Mansura akwai kusan shekaru 7 a tsakani. A wata tattaunawar da ta yi da Aminiya a lokacin baya, Mansura ta bayyana cewa da yawansu suna zaman haƙuri ne kawai saboda fargabar yadda mutane za su kalle su idan auren ya mutu.
Yanzu dai aure mafi daɗewa shine auren Darakta Hassan Giggs da Muhibbat Abdulsalam, wanda a makon jiya suka yi murnar cika shekaru 15 da auren. Fitacciyar marubuciya Fauziya D. Suleiman ta rubuta a ƙasar rubutun Malam Ibrahim Shema da ya bada labarin mutuwar auren, sannan ya rubuta "Ya salam." Sai Fauziya ta rubuta cewa "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ban ji daɗin wannan labarin ba. Don Allah su duba darajar zuri'a da ke tsakaninsu su yi haƙuri." Ita ma wata mata mai suna Fatima Mahmud Muhammad cewa ta yi "Subhanallahi, rayuwarsu abin sha'awa, ana kwatance da su wanda suke zaune shekara da shekaru. Allah ya daidaita tsakaninsu." Shi ma Malam Yakubu Musa ya rubuta a cikin harshen Ingilishi cewa "Ban ji daɗi ba, aurensu na cikin misalan auren da suka fi daɗewa." Ita ma Bilkisu Yusuf Ali ta ce Allah ya daidaita su, Allah ya wuci zuciyarsu, alfarmar zuri'ar da suka yi, kada zuciya ta ɗibe su. Ya salam. Ita ma wata marubuciya Sa'adatu Saminu Kanke cewa ta yi, "Yallaɓai, bai kamata ku yaɗa wannan labarin ba, da Allah ku sasanta su. Na ga suna da yara 'yan mata, bai kamata ba sam." Wata mai suna Adam Rukayya cewa ta yi, "Shi kenan, idan ta gama idda sai ta dawo bakin aikinta tunda haka ta zaɓa, su Ali Nuhun ai suna nan." Wasila Ismail ita ce jarumar fim ɗin Wasila, inda ta fito a matsayin Wasila matar Ali Nuhu wadda ya kama ta da kwarto wato Moɗa. Fim ɗin ya yi fice matuƙa a lokacin, wanda Idris Moɗa a wata tattaunawarsa da Aminiya ya ce a lokacin sai da yaran shi suka fara tsoron zuwa makaranta saboda ana zagin su da yaran kwarto. Sannan shi kansa ya fuskanci ƙalubale da dama.
So ya yi katutu, na rasa yarda ma zan yi, sanka yana cikin raina. Wayo ya masoyi, zo karkai shayi, da hannuwa na riƙe, zuciya ta ka mallake. Na baka dukkan yarda, amma kai ka.